Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna In Bani, wanda Maman Shakur ta rubuta mana. Ni Maman Hanifa nike cewa ku sha sauraro lafiya. In Bani kashi na 32. Da asuba suka tashi a tare ita da Hamidan, suka yi sallah, suka karanta Alkur'ani tare tun daga Juma'a har Nas. Tun Hamida na jin kunya har ta zo ta saki ranta. Bayan sun gama, wasu magunguna mami ta bata ta sha, sannan ta sa ta ta je ta yi wanka. Ta bata kayan da za ta saka idan ta fito, wani soft red and black material da aka yi mata pocket gown da shi. Shiryawa ta yi tsaf, ta yi light makeup, ta saki red lipstick. Shigowa ɗakin mami ta yi, sai kallonta take don ta yi kyau. Addu'a take Allah ya ba ma Abid mata ma haka. Kwaso haɗaɗɗun designers turarurrukan ta ta yi wanda ba ma ta amfani da su yanzu, ta ba ta ma amfani da su yanzu. Ta faffesa mata. Murmushi Hamidan ta yi a kunyace, ta ce, "Thank you, mami." Shafa fuska ta mami ta yi with love, ta ce, "Ke ki daina min godiya akan anything da zan miki. Amatullah, ke ‘yata ce, kina ta so ki yi girki, je ki haɗa mana breakfast yau." Cike da murna ta kalli mami ta ce, "Da gaske, mami?" Gyaɗa mata kai mamin ta yi tana kallon yadda take murnar za ta shiga kicin. Da sauri ta ce, "Me zan dafa, mami?" Dan dariya mamin ta yi tana miƙa mata apron don kar ta ɓata gayu da ta yi. Ta ce, "Cook duk abin da ranki ke so, za mu ci wani za mu ci." Wani irin murmushin daɗi ta yi ta ce, "To." Ta saka slippers ta fita daga ɗakin da saurinta tana ɗaura apron ɗin. Kicin ɗin ta shiga, sai ta shiga store. Pure Foods da ta gani ne a wurin, ta san su daga rice da beans ne kawai ta sani a uban tulin abincin da ta gani a store room ɗin. Shiru ta yi kafin ta ce something traditional za ta yi. Beans ɗin ta ɗebo a bowl madaidaici ta fito daga store ɗin. Ganin blender ya sa ta yi murmushi, ta wuce ta buɗe tap, ta ɗebo ruwa ta jiƙa beans ɗin. Few minutes ya jiƙu, da hannu ta wanke beans ɗin suka fita ƙalƙal. Ta sauko da blender ta ɗauraye, ta yi blending beans ɗin da peppers and onion, yayi kyau and smooth. Ta juye a bowl, ta hau bugawa, ta sa all abin da take buƙata, ta ɗaura pan, ta yi heating oil, ta yi slicing onion wanda za ta soya mai da shi a ta saka ruwa a pot. Buɗe fridge ta yi tana neman neme kamu ta gani a wani roba a rufe, ba ma a taɓa taɓawa, yayi ƙanƙara. Ciro shi ta yi ta ajiye a gefe don yayi melting. Ta ɗauki ƙullun ta fara zuba ƙosan a mai tana soyawa, yayi so so perfect, yayi kyau, gidan ya ɗau ƙamshi tuyan ƙosai. Shigowa suka yi gidan suna hira sama-sama. Shigowa suka yi falo, babu kowa sai dai ƙamshin da ya musu oyoyo na girki. Ɗaki Abid yayi ya ce, "I'm coming, let me use the bathroom." Kwanciya kan kujera Adil yayi bayan ya ɗau remote ɗin decoder ya ce, "I want to watch match." Shigewa ɗaki Abid yayi, shi kuma yana ƙoƙarin canza channel zuwa na ƙwallo. Haɗa ƙosan ta yi a warmer, ta ɗauko warmer ta fito daga kicin ɗin. Ko kaɗan bata lura ma da mutum akan gadon akan dogon kujera ba. Ta wuce dining tana wannan inviting tafiyar nata daidai ɗaiɗai. Wani irin binta da kallo Adil yayi, gani yake kamar ba Hamidan shi idanuwan shi ya gani mashi ba yanzun nan. Ajiye warmer ta yi, ta buɗe kulan, ta ajiye marfan a gefe don kar zafin ƙosan yayi ya sa su yi zufa yayi soak. Sannan ta juya, haɗa ido suka yi da Adil da ke kwance ya tsare ta da manyan idanun shi da har yanzu ba su dawo daidai ba. Yana sanye da wani white jallabiya, ya saka white hula. Ƙwanƙwasa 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 ka ji hadisi. Sosai ta yi kewan shi, haushin shi ma ta ji, tana ji bata gan shi ba yau 2 days, kuma bai mata bayanin komai ba. Ɗauke kai ta yi daga kallon shi, a hankali ta ce, "Good morning." Sannan ta wuce kicin tana jin wani kuka da bata san Na menene ba ya tsaya mata a wuya. Share ɗan guntun ƙwallon da ya zubo mata ta yi, ta ɗau babban flask ɗin da ta ɗauraye kafin ta fita ta juye a kamun da ta dama a bowl. A ciki ta rufe bakin flask ɗin, sannan ta kai tap ta wanke jikin flask ɗin inda kokon ya zuba. Ta ɗauko towel ta goge jikin flask ɗin, sannan ta juyo don ta wuce ta fice daga kicin ɗin. Adil ta gani a tsaye jikin ƙofar, ya rungume hannayen shi a ƙirji yana kallon ta, fuskar shi babu alamun murmushi. Ita ma tsayawa ta yi tana kallon shi, hannunta riƙe da flask ɗin da ta ɗauko, hannunta na marmar tana shirin yin kuka. Jin idanuwan tana marmar tana shirin yin kuka. Jin kukan ya zo mata yasa da sauri ta juya baya, ta kai hannunta ɗaya ɗaya tana goge ƙwallon da yake zubowa. Da wani irin sauri Adil ya zo, wani irin juyo da ita yayi har sai da ta ji tsoro. Karɓan flask ɗin da ke hannunta yayi, ya ajiye gefe, ya wani irin ɗaga ta sama. Wrapping legs ɗinta ta yi around his waist, ya yi grabbing lips ɗinta, ya shiga kissing ɗinta. Kana ganin yadda yake kissing ɗinta ka san ya yi kewanta ba na wasa ba. Just yesterday da bai ganta ba, gabaki ɗaya ji yake kamar ya yi thousand years bai ganta ba. Rungume shi ita ma ta yi sosai, sun kai kusan 3 minutes a haka, sannan ya saki bakinta a hankali, ya ɗaura forehead ɗin shi akan nata. Murya can ƙasa ya ce, "I miss you so much, Dewdrop, I miss you," ya faɗa da can ƙasan maƙoshi yana sakin mata peck a kumatu. Dan turo mai baki ta yi ta ce, "Ina ka je ka bar ni ba ma ka faɗa mun ba?" Yadda ta yi magana za ka gane abin yi mata ciwo, fushi take yi. Limshe ido ya sa kanta a ƙirjin shi yana shafa bayan ta alamun lallashi. Murya can ƙasa ya ce, "I'm sorry, Dewdrop, I promise ba za mu ƙara rabuwa ba, okay?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, ta ɗago kanta tana kallon shi kamar yadda shi ma yake mata. Wani irin cool love look yana shafa bayanta. A hankali ta kai hannunta ta ɗora kan eyes ɗin shi ta ce, "What happened to your eyes?" Dan murmushi ya sakar mata ya ce, "They were longing for you. Lokacin all angle searching for their dewdrop." Murmushi ta saka mai ta faɗa ƙirjin shi cike da kunya. Bakin shi ya ɗora kan kunnen ta ya ce, "Zaki fara ko? I must say you have a very very naughty nono sosai." Maganar shi ya sa ta ji kunya sosai. Ta sake shigewa ƙirjin shi tana taushe kunnenta kamar za ta tsaga shi. A hankali ya ce, "Okay, kin ci gaba da danna min su ne. I don't mind securing you in mommy's kitchen fa." Cike da kunya ta dirko daga jikin shi za ta gudu. Ya kamo waist ɗinta ya jinginar da ita jikin fridge yana mata wani kallo. Murya can ƙasa ya ce, "Let me smooch you kaɗan kafin ki tafi. I am missing you sosai." Ya yi maganan grabbing lips ɗinta yana warware kullin apron ɗinta ta baya. Zare apron ɗin yayi ya cillar yar a ƙasan kicin ɗin. Ya tura hannun shi cikin rigarta, grabbing bums ɗinta yayi da ƙarfi. Da sauri ta zare bakinta daga nashi tana kallon ƙofa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ah, my Adil, mami fa?" Maƙe mata kafaɗa yayi yana jan bra ƙasa yana fito da nonon da kyau ya ce, "Mami ma ta san I need this, I'm a married man girl." Matse bra yayi da bums ɗin a tare lokaci guda. Lumshe ido ta yi tana ture shi a tsorace ta ce, "Please, ka ji mai Adil, I'm shy, kar mami ta zo." Ta yi maganar tana kallon ƙofa. Bakin shi ta ji kan bums ɗinta yana ya ja kamar wani mayunwaci. Bata san sadda ta saki ihu ba. "Mama!" Tsabagen daɗin da ta ji, subhanallahi. "Lafiya Hamida?" suka ji mami ta faɗa da ƙarfi. Tana tahowa da sauri ta ture shi, ta ja riganta ƙasa ta fashe da kuka sosai. Murmushi ya sosai ya sa hannu yana goge saman bakin shi da ya ɓaci da yawun lashe bums ɗinta cike da jin daɗi. Ita kuma ta juya ta ma rasa me za ta yi. Ta ɗauki fork da ta gani a kan fridge ɗin jikinta na rawa. Karo Adil da Mami suka ci a bakin ƙofar kicin ɗin. Kallo Mami ta bi shi da shi daga sama har ƙasa. Dan sosa kai yayi yana murmushi ce, "Good morning, mami na." Wani kallon tuhuma Mami ta bi shi da shi. Ba ma ta tsaya ta amsa mishi ba, leƙa kicin ɗin ta ce, "Ƙonewa kika yi ne?
wannan ihun haka, Hamida? Girgiza ma mamin kai ta yi, duk ta ruɗe, ga apron a ƙasa, ga rigar jikinta a karkace, nono ɗaya a bra ɗaya a waje, sai nonon suka ba da shape ɗin kumbul da tsini. Da sauri ta tsugunna ta ɗau apron ɗin ta kara a gaban riganta duk dan kan mami ta gane tana ƙoƙarin kullewa ta baya. Ta ce, "Faɗuwa na yi, mami." Dan murmushi mamin ta yi ta ce, "Sannu, fito mu je, ai kin gama ko?" Gyaɗa ma mami kai ta yi ba tare da ta ɗago kai ba. Murmushi mami ta yi kawai ta juya ta fito. Haɗa ido suka yi da Adil, yana zaune kan kujera, ya ɗau ƙosai ɗaya yana ci, yana mata murmushi nan ma murmushin nan na mara gaskiya. Harara mami ta watsa mai ganin rashin kunyar Adil, har ma wani shegen murmushi yake mata ko a jikin shi. Ta wuce dining da sauri ta ya tashi yana waigen mamin, ganin ta ba ma falon baya yasa ya ƙarasa tusa ragowan ƙosan a baki ya kicin ɗin da saurin shi. Leƙa kicin ɗin yayi da sauri ya shige ciki. Da ɗauke kai Hamida ta yi kamar bata gan shi ba. Ta juya ta ɗau flask ɗin kokon, ta juya ta yi kamar bata gan shi ba za ta wuce. Ya riƙe ta gam yana murmushi, ya tura hannun shi cikin rigar ta ce, "Sorry my baby, na sa mami ta kusa kama mu ko? Ba laifina ba ne, ina son ki da yawa ne. Bari na gyara bra da na ɓata." Kabar ta kabar da hannun shi ta yi za ta wuce cikin fushi da jin haushin shi. Ya riƙe cikinta yana murmushi ya ce, "Zan sake mammatse ki fatom. Sadaki na biya ai, ni da matata ko ɗakin waye ni matse ki zan yi, dew drop." Yayi maganan yana murmushi sosai, kana ganin shi ka san yana cikin nishaɗi. Hannun shi ya ɗora akan bums ɗin, matsawa yayi yana lumshe ido. Matsawa yana lumshe ido tsabagen shegen daɗin da yake ji, kafin a hankali ya ja lace ɗin kamar baya so. Ya rufe nonon yana sake matsawa, sannan ya sake ta. Share hawayen da ya zubo mata ta yi za ta fisge jikinta. Ganin ya gama yanda ya ga daman da ita, ya ƙara riƙe ta yana murmushi. Kiss ya mata a kumatu sannan ya sake ta, ya zare flask ɗin hannun nata cike da neman faɗa. Ya fita daga kicin ɗin yana takunan nashi daidai. Yana takunan nashi ɗaiɗai. Haɗa ido yayi da Abid da ke zaune a dining ɗin kusa da mami suna jiran su. Murmushi ya yi ɗan sosa kai ya ƙaraso riƙe da flask ɗin, ya ja kujera ya zauna yana ajiye flask ɗin. Mami ta ce, "Ina Hamidan?" "She is coming," ya faɗa yana ƙoƙarin ciro wayar shi da ke cikin aljihun gaban jallabiyar jikin shi. Kwala mata kira mami ta yi jin shiru. "Hamida!" Cikin siririyar muryarta ta ce, "Na'am." Ta gyara zaman rigarta ta fito a hankali kanta a ƙasa. Kujera Adil ya ja mata cikin dabara kafin ma ta iso. Kanta a ƙasa ta iso dining ɗin, akan kujerar da ya ja mata ta zauna a hankali. Ɗan ajiyar zuciya ya sauke jin ta a kusa da shi. Dan ɗago kanta ta yi ganin Abid na ta danne danne da wayar hannun shi yasa ta ce, "Ina kwana, ya Abid?" Ɗago kan shi yayi cike da murmushi da fara'a ya ce, "Sannu da aiki, Anty Hamida. Me kika dafa mana haka gidan ke ta ƙamshi?" Dan murmushi ta yi, ta ji daɗin yadda ya yi mata magana yau. Ta ce, "Ƙosai da koko, har da ni a ciki," ya faɗa a sanyaye yana kallon fuskarta, trying to make her feel free da shi. Da sauri ta ce, "Eh, na kowa da kowa na yi." Murmushi Adil ya yi ya sake sauke ajiyan zuciya. What else could I ask for? His brother is just the best brother in the whole wide world. He just pray and hope ya samu macen da zai so fiye da yadda yake so Hamida. And insha Allah abin da zai faru kenan. Tashi ta yi a hankali za ta ɗau plate, da sauri Adil ya ɗauka ya bata. Karɓa ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Ta zuzzuba musu, ta tura ma kowa a gaban shi. Ta zuba musu kokon a mug sannan aka fara ci, babu wanda bai yi santin ƙosan ba. Ta ƙasan dining table ɗin ya ɗora ƙafar shi kan nata, da sauri ta janye ƙafarta. Tana shan kokonta da spoon ba tare da ta kallai ba. Wayar shi ya ɗauka ya shiga messages ya yi typing, "Tonight is gonna be spectacular, Mrs. Adil. Get ready Ajiye wayar yayi a gabanta. Hakan ya sa idanuwanta suka sauka kan message ɗin. Da sauri ta ɗauke kai, gabanta na faɗuwa ganin message ɗin da ya rubuta mata. Dan murmushi yayi, ya kai mug ɗin baki yana wani irin kallonta. Gamawa suka yi suka tashi suka yi falo shi da Abid. Duk da ta hana Mami sai da Mami ta taya ta suka kai kwanukan kicin za ta wanke su. Mami ta ce ta bar su, masu aiki za su yi. Sannan ta sassa ta a gaba suka yi ɗakin ta. Wayansu magunguna ta haɗa mata ta sha. Mami ba ta ƙara barin ta ta fita daga ɗakin ba har sai da yamma wuraren magariba. Wanka mami ta sa ta, bayan ta fito ta bata wani riga da skirt na atamfa light purple da white, haɗaɗɗun kyau kayan suka yi mata. Mami ta sa ta yafa gyale. Bayan ta idar da sallah ta kawo new shoe ta bata ta saka. Kasancewar ta san su Adil sun riga sun tafi masallaci yasa suka tafi sashen su. Ƙofa mami ta buɗe suka shiga a tare, sai da mami ta kai ta har bedroom sannan ta yi mata sai da safe, ta buɗe ƙofa ta fito ta wuce sashen ta. Sai kallon ɗakin take, ganin ɗakin a gyare, sai ƙamshin Adil take ji ko ina. Tashi ta a hankali tana kallon ko ina ɗakin, yadda aka kukkunna candles da yasa ɗakin yana wani cool ƙamshi yasa ta ji abin ya burge ta. Isha'i da ta ji ana kira yasa ta tashi ta shiga bayi ta ɗauro alwala, zuwa ta yi ta yi sallar isha'i, ta yi shafa'i da wuturi. Wayanta ta jawo ta kunna, da ta kunna data. Messages ne suka shigo su Aunty Ayush, hotunan 90s Aunty Ayush ta tura mata. 90s Aunty Ayush ta tura mata, ta ce irin su ake sawa da night. Murmushi ta yi cike da kunya kafin ta ajiye wayan akan gadon. Ta miƙe tsaye a hankali. Da duman ta linke da hijabinta, shiga bathroom wanka ta yi, ta fito ɗaure da towel ta tsaya ta yi towel. Tsayawa ta yi a gaban madubi ta shafa mai, ta ɗau turarurrukanta ta feffesa har a cinya, sannan ta je gaban wardrobe, wani red nightie ta jawo. Ɗan ƙaramin wando ne da kaɗan ya fi pant girma da tsayi, sai rigan shi da ke nan net ya bi fatar jikinta. Gaban mirror ta sake komawa ta tsaya tana kallon kanta yadda hips ɗinta suka fito a ɗan fininin wandon sosai. Gyara parting ɗin gashin kanta ta yi, ta sake feffesa turarurrukanta, sannan ta juya ta sake ta kashe wutan ɗakin, ta hau kan gadon, ta ja bargo ta rufa, ta ɗau wayarta tana kallon number mama, tana so ta kira but ba ta san ko ƙarfe nawa a Najeriya ba. Mugun missing mama take da kaka da Ihsan da Aunty Zainab. Allah sarki yaya Faruk, ko ya yake oho. Buɗe ƙofar da aka yi yasa ta kashe wayar da sauri ta cusa cikin blanket ɗin, jikinta na rawa. Dan murmushi Adil yayi ganin yadda ta ɓoye waya ciki, ta zaci bai gani ba. Dan cizon lips ɗin shi yayi yana maida ƙofa dan ya rufe, a ran shi ya ce yau sai yayi ne kawai, don sosai cikin shi ke mai ciwo tun ɗazu da rana. He is dying to feel his Hamida. He is dying to make love to her, and today is today. And today is D-Day. Mai da ƙofan yayi ya rufe, ya ƙaraso bakin gadon ya zauna yana ƙoƙarin buɗe button gaban rigar shi. Rigan ya tashi ya zare. Bayan ya buɗe button ya buɗe wardrobe, ya ɗauko hanger ya yi hanging both rigan da wandon ya yi a hanger, ya maida cikin wardrobe ɗin ɗakin, ya ɗauki ƙamshin turaren jikin shi. Bathroom ya shiga, duk da ya yi wanka but yana son sake yin wani wanka. A hankali ta janye bargon ta bi bayan shi da kallo yanda yake tafiya ɗaiɗai cike da izza kamar wani sarki. Adil mutum ne ƙerarre sosai ga kaurin fata, kana ganin jikin shi kaga jikin cikakken ƙosasshen namiji. Ass ɗin shi ta bi da kallo da ke nan daidai duk da yana sanye da boxer na Calvin Klein, dan su kaɗai ne suke boxer da yake so, white colour. Ya shiga bathroom, ajiyar zuciya ta sauke tare da limshe ido. Tana son Adil, ba ta san me yasa ba, in tana tare da shi she feels safe and secure. In tana tare da Adil manta all her problems take yi and she thinks is Is him. Ƙaran alamun zai buɗe ƙofa da ta ji ya sa da sauri ta maida bargon ta ja ta limshe ido ta limshe ido. Fitowa ya yi sanye da white bathrobe, bai ma ɗaure igiyar ba. Kallon gadon yayi, yayi ɗan murmushi, sannan ya wuce gaban madubin, shafe-shafen shi, ya feshe jikin shi. Ya feshe feshen mayun turarurrukan shi yayi, sannan ya buɗe bathroom. Ya maida bathrobe ɗin ya ajiye, ya fito daga shi sai boxer kaɗai, ya buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin. Da sauri ta ja bargon ƙasa ta fito da fuskarta ta bi shi da kallo, ganin ya fita daga ɗakin kamar za ta yi kuka, sai kuma a hankali ta maida idanunta ta limshe tana ƙoƙarin sa kanta bacci. Ihun Adil da ta ji ya sa ta zabura ta yaye bargon daga jikinta da sauri, gabanta na faɗuwa. "Mami!" Ya ƙwala ma kira. Ya ƙwala ma Mami kira da sauri. Ta dirko daga kan gadon ta buɗe ƙofa. Ta fita daga bedroom ɗin da sauri ta yi falo, ganin ba shi a falo yasa ta juya ta yi kicin. Har tana neman faɗuwa ta buɗe ƙofar ta shiga. A tsaye ta gan shi yana kallon jikin window kitchen ɗin. Ga mug a ƙasa duk ya tarwatse, kofi duk ya zuba a ƙasa, jikin shi na rawa. Da sauri ta ƙarasa cikin kicin ɗin, hannun shi ta riƙe ta ce, "My Adil, menene?" Da sauri ya janye kanshi daga window ya kalle ta kafin da sauri ya rungume ta, tana jin yadda gaban shi yake faɗuwa. Ya ce, "I saw a cat ta jikin window tana ta kallo na. I hate cats." Kallon window ta yi, ganin babu komi a wurin yasa ta ce, "Relax, maybe na maƙotanmu ne, zo mu je ɗaki." Yana rungume da ita suka fita daga kicin ɗin. Kujera ta ja ta zaunar da shi a dining, ganin he is still not comfortable yasa ta sakai ta ce, "Bari na haɗo ma kofi ka sha." Miƙe mata kafaɗa yayi a shagwaɓe, jawo ta jikin shi ya sake ya rungume ta tsam ya ce, "No, stay with me." Sosai ya yi cuddling nata, duk suka yi shiru har ya soma jin yana dawowa normal. Bai son mage, idanun mage na sa tsigan jikin shi tashi. Ɗago kanta ta yi a hankali daga jikin shi ta kallai, kamar yadda shi ma ya kafe ta da ido yana bin jikinta da kallo. Hannunta ta ɗora akan ƙirjin shi ta ce, "How do you feel yanzu?" Murya can ƙasa kamar ta mara lafiya ce, "Bad, dew drop." Sosai ta ji kamar za ta yi kuka, barin ma yadda ya mata duk kalan tausayi kamar wani maraya. Hannunta ta ɗora akan fuskar shi tana shafa soft soft breast ɗin shi, cike da damuwa ta ce, "How do I make you feel better yanzu, my Adil?" Murya can ƙasa ya mata wani irin kallo ya ce, My letting me make love to you. By letting me make love to you." Da sauri ta kalle jin maganar da ya fito daga bakin shi. Gira ɗaya ya ɗaga mata ya ce, "I want my pee inside your pee. Ina so mu yi pipi yau." Gyara zama ta yi kan jikin shi, ya ɗora duka hannayen shi akan waist ɗinta. A hannunta ta saƙala ta gefen wuyan shi, ta yi wrapping hands ɗinta around his ear tana hararar shi irin hararar soyayyar nan. Ta bangaje hancinta da nashi kamar wata 'yar baby ta yi magana ta ce, "Ni I don't know what pee inside pee is." Tongue ɗin shi ya fito da shi yana murza waist ɗinta da hannun shi a hankali, ya ɗan laso lips ɗinta yana having wani strong boner sabida yadda duka ƙirjinta ke kan nashi da muryar shi da ta fara shaƙewa ya ce, "My pee inside your pee means my penis inside your pussy, dew drop." Da gudu ta ɓoye fuskar ta kan ƙirjin shi sabida kunyar maganar shi. Hannunta ta sa ta daki ƙirjin shi a hankali saboda kunyar da ya sa ta ji. Ihu ya yi, "Ah, wayyo Allah na, zan mutu." Da sauri ta ɗago kanta ta kalle a ruɗe ta ce, "Menene, my Adil?" Turo mata baki yayi, ya sa hannu yana lailaya kan nipples ɗinta kamar zai yi kuka ya ce, "Ba ke ne kika dakan mini nono ba? Dan kin ga it's not big as yours, ai shi ma yana da ruwa dan ki ji." Hararan shi ta yi tana murmushi ta ce, "Wannan nonon ne da ruwa?" Da sauri ya ce, "Matsa ki gani to." Kallon nonon ta yi yanda ya tattare gashi baki. Tana son dark skin ɗin Adil sosai. He is black from head to toe and she And she loves it. Ba ta son namiji fari sai sama, shi yasa ma ba ta ko son kallon Yaya Faruk sosai. Adil ɗinta is dark, and da ta gani a group ɗin da Aunty Ayush ta saka, matan aure na cewa black men are hot and su ne best F shine su ne best fuckers a bed and suna da big P. Kuma gashi kam her Adil is everything and even more, and her Adil is very handsome and cute, cutest ɗina. Hannunta ta ɗora akan nipples ɗin, wani irin tashi tsigan jikin shi yayi da sauri ya lumshe ido yayi gajeren moon. Kallon fuskar shi ta yi ganin yadda ya lumshe ido yana moon, yana moon, yana side lips tsabagen. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Duka duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa muke cewa mu kwana lafiya.